Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talaka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na zamantakewa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Shiri ne da za mu a yau za mu tattauna dangane da batutuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen.
Wannan ba wani abu ba ne ba illa yanayin yadda ake cin zarafin makiyaya, wato 'yan Fulani kenan, wanda a jihohi da dama sukan samu tsaiko sakamakon sana'o'in da suke gudanarwa, wasu takan kai ana kakkashe su a wannan ƙasa tamu, duk da su ma dai suna da 'yanci a matsayinsu na 'yan ƙasa da su taɓuka rayuwarsu duk inda suka so. A yau shirin namu muna tare da babban baƙo mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda ni Ahmad Hassan zan gabatar da shirin tare da baƙon namu, wato Malam Hashim Salihu Kachako. Malam Hashim Salihu Kachako, barka da shigowa shirin zamantakewa na mujallar Matashiya.
To masha Allah, ni ma ina muku barka da wannan lokaci, kuma ina godiya bisa wannan lokaci da dama da aka bani domin ni ma in tofa albarkacin bakina dangane da wannan mujalla taku ta Matashiya, wanda kuma wannan shine karo na farko da na shigo wannan ofishi naku, kuma ina fata zan ci gaba da shigowa akan dukkan wasu al'amura da suka taso wanda za a yi faɗakarwa ko kuma tsinke ko nuni ga shuwagabanni ko kuma mabiya domin dai a gudu tare a tsira tare.
Na'am. To, Malam Salihu, ka ji ɗan shimfiɗar da na yi game da 'yan uwa Fulani, yanayin irin tsaikon da suke samu dangane da sana'o'in da suke gudanarwa, inda ake cin zarafinsu kuma ake kakkashe su ma ba bisa haƙƙi ba.
Na'am. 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 Na'am.
To, shin me ya kawo wannan abubuwa yake faruwa ne?
Na'am.
A matsayinka na mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, me kake gani ya kawo wannan abubuwa da yake faruwa na kakkashe 'yan uwanmu Fulani a wannan jiha, wannan ƙasa tamu Najeriya gabaki ɗaya?
Na'am. To da farko dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo, kirari da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta cikamakin annabawa Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda kake tambaya ta me ya haifar da yadda ake kashe 'yan uwa Fulani a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amsa dai ta tambayar ka a farko dai shine cewar taɓarɓarewar shugabanci da kuma mabiya shugabancin. Wannan shine ya haifar da yadda ake ɗauki ba daɗi, ake kashe rayuka, ake salwantar da rayuka da dukiya da gidaje da dukiyar da dukkan Fulani suka mallaka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda kuma ba abu ne mai kyau ba. Wannan zalunci ne ƙarara, duniya ta sani. Ko a wanne addini ne aka yi aikatar da wannan badakala, to wannan addini tabbas na yi imani ya haramta abin da ake wa Fulani, musamman a yankinmu na Arewa, wanda dama yankin shine ya fi tattara su 'yan uwa Fulani wanda suke kiwo. Misali, a kwanakin baya a jihar Adamawa, wanda in an ce maka jihar Adamawa ɗungurungum ka san Fulani ne, jihar su ce, gidansu ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai gaskiya ne.
Amma aka wayi gari rana ɗaya, aka wayi gari rana ɗaya, aka shiga wasu garuruwa, aka riƙa cin zarafin Fulani. A daren nan aka riƙa kashe Fulani, ana ƙone gidajensu, ana kashe dabbobinsu. Wannan talafa aka dawo jihar Taraba, nan ma aka wayi gari a Mambila, aka riƙa kashe gidajen, aka riƙa ƙone gidajen Fulani, aka riƙa kashe Fulani, aka riƙa kashe dukiyoyi, wato ma'ana dukiya, in nace dukiya shine shanun da suka mallaka wanda shine ɗungurungum rayuwarsu. Duniya ta gani, an haska a gidajen talabijin, an haska a jaridu, har da irin taku ta Matashiya. Yadda aka ɗauko waɗannan gidaje na Fulani, yadda aka ƙone su, da kuma yadda aka kashe su Fulanin, da yadda aka kashe dukiyoyinsu, wato shanunsu. Wannan abu abin kaico ne kuma abin takaici ne. Wannan ya lafa aka tafi jihar Plateau, nan ma mun ga abin da ya faru ga Fulani. Kwanan nan ga abin da ya faru a jihar Benue, yadda aka je dare ɗaya aka riƙa kashe Fulani, ana ƙone gidajensu, ana kashe shanunsu. Wannan abin kaico ne da Allah wadai.
A ƙasa kuma a yanki namu na arewa a ce wannan al'amari yake faruwa. Ma'ana, Fulanin nan da kake gani 'yan ƙasa ne, a ƙasar nan aka haife su, a ƙasar nan aka haifi iyayensu, a ƙasar nan aka haifi kakanninsu. Kuma kundin tsarin mulkin ƙasar mu na Najeriya, wato constitution, ya ba wa kowane ɗan ƙasa damar ya yi rayuwa a ƙasarsa kuma ya je inda yake ko ina ne a ƙasar Najeriya a lokacin da ya ga dama. Amma waɗannan Fulani, kar ka manta, su fa yadda na gaya maka a baya 'yan ƙasa ne. Shin su wannan kundin tsarin mulki na ƙasa na Najeriya ya kewaye su ne bai ba su wancan 'yanci ba ko bai ba su wannan dama ba? Su ma ya ba su dama. Kundin tsarin mulkin ƙasa yadda ya ba da dama, ya baka dama, ya ba wancan dama, ya ba waɗancan dama, haka ya ba wa Fulani da suke Najeriya dama su yi rayuwa a inda suke so kuma su je inda suke so a lokacin da suka ga dama, ba tare da kyara ba ko cin fuska ko cin mutunci. Amma sai aka wayi gari muna gani muna ji, kundin tsarin mulki da ya ba su wancan damar, ya ba ni damar, ya baka damar, ya ba waɗancan damar, sai ga su ya hana su wancan damar, kuma ba hana su yi ba, illa dai wasu ɓata gari da suka hana su. Kuma kar ka manta, Fulanin nan mutane ne kamar mu, bil'adama ne, suna so su yi rayuwa mai inganci kamar yadda nake so ne rayuwa mai inganci. To wanda dalili ne zai sa a riƙa bin Fulanin nan har gidajensu, har garuruwansu, ana yanka su da ƙananan yaransu da matansu, ana ƙone gidajensu, ana kashe musu dabbobi? Babu dalilin da zai sa mu bari mu zuba ido wannan al'amari ya ci gaba da faruwa a arewacin Najeriya.
Shin ban katse ka ba.
Na.
Wannan al'amari ana danganta shi da mafi akasari Fulani sukan ƙetara iyakokin manoma da shanunsu. Wataƙila wannan zargi da ake musu shi ya janyo wannan rikici. Me za ka ce game da haka?
Wannan ba hujja ba ce. Idan har an zargi Bafulatani da ƙetare iyaka ko ya shiga gonar manomi ya masa ta'adi ko ta'addanci, shi wannan manomi ba a tsarin kundin mulkin ƙasa yake rayuwa ba? Kundin tsarin mulkin ƙasa sai ya ce duk wanda aka zalunta ya kai ga hukuma. Shin babu hukuma a jihar Adamawa? Babu hukuma a Taraba? Babu hukuma a Jos? Babu hukuma a Benue? Shin su waɗannan manoman me zai hana ba za su kai ƙarar Fulanin ga waɗancan hukumomi ba? Tun da dai kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama idan an zalunce ka ka tafi ga hukuma. Su manoman ƙalubale a gare su, me yasa idan ba Fulatani ya musu ta'addanci ko kuma ya musu ta'adi ya ƙetare iyakar gonarsu ba za su kai shi ga hukuma ba, hukuma kuma ta kira waɗannan Fulani ta hukunta su? Shin menene zai sa kawai sai a farma Fulani a riƙa yanka su, mazansu da matansu da ƙananan yara, ana kashe su, ana ƙone gidajensu, ana kashe shanunsu? Wannan babu dalili ba ne kuma ba hujja bace. Idan matsawar ba Fulatani ya ƙetare iyaka, akwai hukumomi a Najeriya, kuma hukumomin nan a Najeriya suna nan a kowane gari. Matakin farko akwai 'yan sanda, kowane gari akwai hukumomin 'yan sanda, akwai charge office na 'yan sanda, sai a kai rahoto wannan guri domin a kira waɗannan Fulani a hukunta su. Babu dalilin da za a ɗau doka a hannu akan Fulani da suke Najeriya. Su ma ba Fulani da 'yan ƙasa ne, kamar yadda nake ɗan ƙasa, kamar yadda kake ɗan ƙasa. Wanda dalili ne zai sa kawai a ɗau doka a hannu a riƙa bin su gidajensu da garuruwansu, ana kashe su, ana ƙone gidajensu, ana kashe musu shanu? Wannan babu dalili ba ne. Wa zama wajibi hukumomin Najeriya su ɗau mataki akan wannan al'amari. Ya zama wajibi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kai ba Fulatani ne kuma daga yankin arewa kake, kuma Fulani ne yan uwanka waɗanda suka fito daga yankin ka na arewa, ake zuwa gidajensu ake kashe su, ake yanka su, ake sassara su, ake ƙone gidajensu, ake kashe shanunsu. Ya zama wajibi mai girma shugaba Muhammadu Buhari, muna kiran ka daga kausar murya ka ɗau mataki akan wannan cin zarafi da wulaƙanci da salwantar da dukiya da gidaje da rayukan Fulani da ake yi a wannan yanki namu na arewa. Wannan ya zama wajibi ga hukumomin da suke Najeriya, ya zama wajibi ga dukkan gwamnoni da suke yankin arewa, ya zama wajibi ga dukkan sanatoci da suke wakiltar waɗannan mutane na yankin arewa a zo da majalisar dattawa su ɗau mataki a kai, a tsayar da zubar da jinin Fulani, a tsayar da kashe Fulani, a tsayar da kashe shanun Fulani, a tsayar da ƙone gidajen Fulani, domin su ma Fulani 'yan ƙasa ne kamar yadda kowane sanata yake ɗan ƙasa, kuma suna so su yi rayuwa kamar yadda kowane sanata yake so ya rayuwa. Haka ga wakilai, wato wakilan majalisar dokoki ta ƙasa, ina kira ga shugaban majalisa Yakubu Dogara, kai ɗan yankin arewa ne kuma daga yankin da ka fito wannan balahira take faruwa, ya zama wajibi ka haɗa kai.
Da saura ka ɗau mataki akan wannan zubar da salwantar da dukiya da rayukan Fulani da ake yi a yankin mu na arewa. Kuma hukumomin tsaro daga kan 'yan sanda, sojoji, civil defense, ya zama wajibi ku yi duk mai yiwuwa wajen dakatar da tsayar da zubar da jinanan Fulani da ake a yankin mu na arewa. Ya zama wajibi ku tsayar da kashe shanu da ƙone dukiyoyi da gidajen Fulani da ake a yankin arewa, domin Fulani 'yan ƙasa ne kamar yadda kowa yake 'yan ƙasa, kuma suna da 'yanci su yi rayuwa a ƙasarsu ta Najeriya. Kundin tsarin mulkin ƙasar mu ta Najeriya da ya ba da dama ga kowane ɗan ƙasa ya rayuwa a ko'ina a inda yake so a iya ƙasarsa, su ma Fulani bai ɗauke musu ba, ya ba su wannan dama. Babu dalilin da za a riƙa kashe su ana cin mutuncinsu.
Malam Hashim, bara mu ɗan wannan ɗin tafi hutun taƙaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, muna tattaunawa ne a cikin zamantakewa, inda a yau muke tattaunawa da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Hashim Salihu Kacako, wanda ake tattaunawa game da yanayin yadda Fulani 'yan uwanmu suke tagayyara a wannan ƙasa, inda ake karkashe su. Wannan kun dai ji ɗan bayanin da ya yi. Kafin mu koma mu ci gaba da wannan, ku ci gaba da sauraron mujallar Matashiya. Zan dawo gare ka, Malam Hashim. Na ji kana ta kira ga hukumomi da gwamnatoci da wanda za su ɗau mataki don daƙile wannan matsala.
Na.
To amma su wannan Fulanin sai nake jin kamar suna da ƙungiyoyi ko?
Suna da ƙungiyoyi, ƙwarai kuwa.
To ƙungiyoyin wane mataki suke ɗauka don ganin wannan abu ya ragu ko kuma an daina shi gaba ɗaya? Tunda abun kamar yadda nake jin kana bayani, abun ya yawaita, inda abun ya kai matsayin wasu ma sukan bar garuruwansu kamar yadda na ji bayanan ka a daidai.
Na.
To wane mataki suke ɗauka su wannan ƙungiyoyin nasu, misali na Fulani?
To ka san ƙungiyoyi ne na Fulani. Fulanin nan suna iya bakin ƙoƙarinsu. Amma babu wani ƙoƙari da ɗan adam zai yi a wannan ƙasa ta Najeriya da ya wuce idan har hukuma ta ba shi gudunmawa.
Gaskiya ne.
Fulanin nan sun san 'yan uwansu ake kashewa. Babu yadda za a yi kai ka san ana kashe ɗan uwanka kai wasu rere da wancan dukiya da rayuka da garuruwa da gidaje na 'yan uwanka. Ka san suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Gaskiya ne.
Ƙungiyoyin Miyetti Allah sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Babu irin ƙoƙarin da ba sa yi, babu faɗi tashin da ba sa yi wajen ganin an daƙile wannan salwantar da rayuka da dukiya da gidajen 'yan uwansu Fulani da ake a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Suna duk iya bakin ƙoƙarinsu, amma dole duk ƙoƙarin ka sai hukuma ta baka ƙwarin gwiwa, ta baka gudunmawa, ta baka kariya na yadda za ka yi. Saboda ƙungiyoyin Fulani ba hukumomi ba ne na gwamnati, ƙungiya ce domin ci gaban Fulani ko kuma kawo musu wani abu wanda zai tallafi rayuwarsu. Dole ne sai hukuma ta ba wa ƙungiyoyin Miyetti Allah gudunmawa da haɗin kai da goyon baya, aikin Miyetti Allah zai tafi yadda ake buƙata. Domin me? Su fa ba hukuma ba ne kamar yadda na faɗa maka. Ba su da ɗan sanda, ba su da soja, ba su da civil defense, ba su da kowa, ba su da komai sai Allah. Sai kuma mabiyansu da suke ba su ƙwarin gwiwa. To dole ne hukumomi a Najeriya su tallafi ƙungiyoyin Fulani, su ba su ƙwarin gwiwa domin a tafi tsare a gudu tare a tsira tare. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, ka ji kai ka sani, ni na ji, masu sauraron mu sun ji da kunnensu, wasu gwamnonin a Najeriya musamman a yankin Arewa suna furtawa da bakinsu cewar wai ba su yarda Fulani su shiga ƙasarsu ba. Shin ƙasarsu ce su kaɗai? Shin Fulani ba 'yan Najeriya ba ne? Da wani gwamna zai fito a Najeriya a yankin Arewa muna ji muna gani ya ce wai Fulani ba za su shiga ƙasarsa ba. A kan me? A wani dalili? Fulani nan 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, kamar yadda wannan gwamna ne yake ikirarin kada Fulani su shiga ƙasarsa, yake ɗan Najeriya, su ma 'yan Najeriya ne. Wataƙila an ba asali, an bibiya, sun fi shi asali a Najeriya. Babu dalilin da zai wani gwamna a Najeriya zai fito ya ce wai Fulani ba za su shiga ƙasarsa su yi kiwo. Babu dalili, babu wani gwamna da ya isa ya hana Fulani su shiga su yi kiwo, domin Fulani masu son zaman lafiya ne. Idan har an ce Fulani ba masu son zaman lafiya ba ne, a fito da wata kwakwarar hujja da wasu dalilai da zai nuna a wani gari ɗaya ko yanki ɗaya da wani Bafulatani ko Fulani suka haɗa ƙungiya suka cutar da wasu al'umma ko suka kawo tashin hankali ko suka kawo fitina. Sai dai su da za a riƙa bin su gidajensu ana yanka su. Ko yanki a addinin musulunci ya ce kada ku taɓa mata da ƙananan yara, amma ka duba yadda ake daddatsa naman ƙananan yara. Ko abatuwa ba a cin mutuncin dabba kamar yadda ake cin mutuncin 'ya'yan Fulani da matan Fulani a gidajensu, a garuruwansu. A ɗauka tara
Kuma ana so a ga yadda za a daƙile matsalar. Kai a tunaninka, wane shawara ya kamata ka bayar yanzu ko ga hukumomi ko wanda abubuwan suka shafa, wanda lamarin ya shafa, wani irin mataki ya kamata su ɗauka don daƙile wannan matsala, tunda dai ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ba a son a ci gaba da yin lamarin nan? To amma wane mataki za a ɗauka na ganin an daƙile wannan matsala a daidai wannan lokaci?
To mataki da ake so a yi, kamar yadda a baya muka ji gwamnatin tarayya ta yi kirari za ta taimaka ta tallafi rayuwar Fulani a Najeriya. To abu wannan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauko na kawwame su da yi musu gurarensu na musamman, wuraren kiwonsu, a kawwame su guri ɗaya a kowace jiha, a tabbatar akwai gurare waɗanda wanda gwamnatin tarayya ta yi alkawari za ta samar, to ta samar. Fulani masu son zaman lafiya ne. Fulani mutane ne adalai. Fulani mutane ne da suke kawo tattalin arziki a ƙasar mu ta Najeriya. Babu dalilin da zai sa a ci gaba da cutar da Fulani muna ji muna gani. Kamar yadda ka faɗa, mu muna ƙara ba da shawara da ƙwarin gwiwa. Wancan abu da gwamnatin tarayya ta ce za ta yi na kawwame Fulani a garuruwansu, ta samar musu da gurare hekta hekta wanda za a dasa musu ciyayi da iya gurin za su riƙa nomansu, suna kiwonsu, suna fitowa da nono da shanunsu kasuwanni suna sayarwa. To muna kira ga gwamnatin tarayya ta yi wannan al'amari.
Anya Fulani za su yarda da wannan
Matsawar gwamnatin tarayya za ta yi wannan al'amari bisa gaskiya da adalci, to ina mai tabbatar maka Fulani za su ba da haɗin kai da goyon baya akan a kawwame su guri ɗaya. Sanadiyar ka duba a yanzu da ake cutar da su, ya ake wulaƙantar da Fulani. To idan har an zo an yi haka, ina mai yaƙini tabbas Fulani za su karɓi wannan tsari da kuma wannan shiri na gwamnatin tarayya. Za su zauna guri ɗaya, za su yi kiwonsu, kuma za su kawo ci gaba da ƙaruwar tattalin arziki a Najeriya. Ina da mai wannan yaƙini. Amma ina ƙara jaddadawa ga kowane hukuma ce ta Najeriya, a tsayar da zubar da rayuka da jini da dukiyoyin Fulani. A kawo duk abin da zai yiwu ya kyautata rayuwar Fulani. Kuma duk waɗanda suka yi wancan abin, na yi imani hukumomi sun san su kuma sun tattaro bayanai a kansu. To ya zama wajibi a fito da su, a hukunta su, duniya ta ga an hukunta su. Matsawar ana so a yi Fulani a 'yan Najeriya ne. Wannan shine hanyoyin da za a bi a taimaki Fulani.
To masu kallon mu, daidai wannan lokaci dai shirin ba dai dan babu abin da za a faɗa ba, sai dan lokaci na takaitaccen shiri ne muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. Wannan shirin zo ƙarshe. Kamar yadda kuka ji bayanan shi mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Hashim Salu Kacako, inda ya bayyana su Fulani su ma fa 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci su zagaye ko'ina su gudanar da sana'o'insu. Saboda haka ya kamata a dakatar da wannan zubar da jini da ake, inda ya kira ga hukumomi da wanda al'amuran ya shafa wannan a tsakaninsu. To a madadin shi wanda ya babban baƙon namu, Malam Hashim Salu Kacako, ya sallama da masu kallon mu.
To masu kallo da kuma suka tsaya suka ba mu lokaci muka gabatar da wannan ɗan tattaunawa, muna muku godiya ƙwarai da gaske, kuma muna neman haɗin kai da goyon baya wajen ci gaba da mu'amala da wannan mujalla ta Matashiya, kuma a ci gaba da bata ƙwarin gwiwa a duk lokacin da ta fitar da mujallar ta a ko'ina lungu da saƙo, a je a nema a saya a karanta, domin suna ba da labarai sahihai kuma ingantattu waɗanda za su tallafa wa rayuwar mu al'ummar Arewa. Tunda da Hausa ake yin ta, na yi imani mafiya yawan al'ummar Arewa za su ji daɗin wannan mujalla, kuma na san za su iya karanta ta a cikin yarensu na Hausa. Kuma babu wani abu da wannan mujalla take ƙoƙarin yi face haɓaka da kuma ciyar da al'ummar mu ta Arewa gaba da haɓaka harshen mu na Hausa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan mujalla ta Matashiya, kuma Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, ku fi haka a inda kuke. Kuma wannan dama ni da kuka bani, na gode ƙwarai da gaske, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan nan gaba in muka neme ka gudunmawarka za ka ba mu.
Ƙwarai da gaske, a koda yaushe kuka neme ni a kowane al'amari ne zan ba da gudunmawa, zan zo dare ko rana insha Allah.
Godiya muke. To masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci. Madadin shi babban baƙon namu, sai shi wanda ya ɗauka mana na'ura Idris Ya'u, da shi shugaban.
Wannan mujalla ta Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Yasir da na shirya na gabatar nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.
Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ku duba shafinmu na YouTube, Instagram, WhatsApp da Twitter.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Akwai shafinmu na Facebook, dukkaninsu akwai a mujalla.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Matashiya za a same mu a lamba 11 Haƙo.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin Galadima Road a Kano.